Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
Duk mutumin da ya shirya, mun shirya. Idan kana saka ga ɓacin mu, ka taba Abdullahi Zubairu Abiy.
Kuna ji kuna kallo kun ƙyale shi, su kuma duk abin da yake yi jam'iyyar Kwankwasiya ba kallo suke yi ba.
Kwamitin da aka kafa a cikin kwana ɗaya kwamitin ya yi aiki, aka gama, aka fito da rahoto.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Karkashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Jami'ar APC ta bakin shugaban kwamitin riƙon gwamnan jihar Yobe, Mai Mala Buni, ya musanta raɗe raɗin da yake zagawa cewa jami'ar APC ta raba shugabancin ta ga shiya-shiya na wannan ƙasa. Mai Mala Buni ya ce babu wani zama da aka yi wanda ya jagoranta da yi wannan hukunci. Wannan da yana zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar APC ta tsayar da ranar 26 ga watan Fabrairun wannan shekara domin gudanar da taron jam'iyya na ƙasa, wanda a nan ne za a zaɓi sabon shugaban jam'iyyar, wanda hakan kuma ya biyo bayan rudani da jam'iyyar ta shiga na kasa cimma wata matsaya a baya na ranar taron ƙasar, kamar yadda wasu 'ya'yan jam'iyyar APC suka kalubalanta. Sai dai rahotannin da ke fita na nuna cewa jam'iyyar ka iya ƙara ɗaga ranar taron ƙasar sakamakon rikice-rikicen da ake fuskanta na shugabanci na jihohi daban-daban har zuwa lokacin da za a samu maslaha a jam'iyyar domin a ɗinke barakar da ke fuskantar jihohi daban-daban. Kan wannan dambarwa dai an jiyo yadda jam'iyyar APC ta kafa wani kwamiti ƙarƙashin shugabancin kwamitin tsare-tsare na riko Mai Mala Bunin da kuma gwamnan jihar Jigawa Badaru Abubakar, inda suka yi wata ganawa da tsagin guda biyu. Ko da dai har yanzu maganar na gaban kotun ɗaukaka ƙara da ake jiran hukuncin tabbatar da Ahmad Haruna Zago ko kuma Honorable Abdullahi Abbas. Kuma kan waccan ganawar ne an jiyo dattijo Sani Garka ɗan Batta na nuna goyon bayan wancan sulhu, ko da dai ya ce suna da sharuɗa ga tsagin G7 da ke mubaya'a ga Malam Ibrahim Shekarau, sanatan Kano ta tsakiya.
Mai Mala Buni, shugaban jam'iyya, da gwamnan Jigawa Badaru, su sun kira wannan ɓangare da wannan ɓangare, ana nema a yi sulhu. Mun san Allah ya ce mai sulhu a tsakaninmu, sulhu alkhairi ne. To amma Abba.
Na'am baba.
Da heradi.
Wani sharɗi ne baba?
Yawwa, shara'i na ɗaya, ‘yan bakwai su yadda Shekarau ba jagora ba ne. Abdullahi Umar Ganduje shine jagora. Na biyu, ‘yan bakwai su yadda ɗan zago ba shugaban jam'iyya ba ne ba. Abdullahi Abbas shine shugaban jam'iyya. ‘Yan bakwai su yadda 2023 duk wanda mai girma Ganduje ya nuna cewa wannan shine ɗan takarar gwamna, to za mu haɗu mu da su mu yi.
Baba, ya ci zaɓe na shugaban jam'iyya ce ba shine shugaban jam'iyya ba?
Kwarai da gaske, ai bai ci ba. Abin da ya sa ya faɗa haka ina da dalili. Ibrahim Shekarau ya yi gwamnan Kano. Lokacin da ya gwamna, ai shi ne jagora. Shugaban jam'iyya Muhammad Bello ya fito, Ɗan Zago ya fito, Babawo ya fito, suna nema gaba ɗaya su ukun Shekarau ya gaba su yi ba, ya ɗauko marigayi Sani Ayyum, shine ya zama shugaba, Allah ji kansa.
Amma zaɓe aka yi ci ko?
2001 mai girma Shekarau, ɗan takara sun fito da yawa, sai ga duk ba su yi ba, sai ya ɗauko takai ya ce shi ne ɗan takarar shi. To amma diya wannan dukkansu masu ilimi ne, sun san tsarin mulkin jam'iyyar mu ta APC, kowane gwamna shi ne jagora. Yanzu Badaru a Jigawa a shi ne jagora, Mai Mala Buni a Yobe a shi ne jagora. Sai mu a nan Kano za a ce Abdullahi Umar Ganduje ba jagora bane ba?
Yanzu za a yi wani sabon zaɓen ne na shugaban jam'iyya, in ya so duk wanda ya ci za ku bi shi baba?
Mu wanda Abdullahi Umar Ganduje nuna mana shi rami, ba ruwan mu da wani.
Ko da bai cancanta ba?
Kowa ai ba zai nuna wanda bai cancanta ba.
Dattijo Sani Garka ɗan Batta kenan na jam'iyyar APC. APC da muka ji Abdulwahab Ayuba Oyoyo wanda ya shigo yana kira ga jagororin APC ƙaramar hukumar Dawakin Kudu da su fara zabarin wasu 'yan jam'iyyar PDP na wannan yanki, duba da yadda suke tallafawa al'umma.
A matsayina na shugaban 'yan baka na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, kuma sarkin yaƙin Mustapha Tukur a matsayinsa na garkuwan Dawakin Kudu. Ina Mustapha Bala, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Wara. Ina shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu Honorable Nasir Ibrahim Matage. Ina Alhaji Garban Kore, sarkin 'yan.
Baka na jihar Kano, ya kamata ku amsa wannan kiran na fa. Kuna ganin halin da jam'iyyar APC take ciki a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu.
Wani hali jam'iyyar take ciki?
To ina kira ga wayannan mutanen, ya kamata su zo su yi kwamiti mai ƙarfi, su tafi mazaɓar Tamburawa. Ina Alhaji Lis? Alhaji Lis ɗin nan fa mutum ne mai jama'a a PDP, PDP Kwankwasiya. Ya kamata ku zo ku ɗauko shi ya dawo cikin jam'iyyar APC domin yana da alheri, mutum ne na mutane. Alhaji Lis Tamburawa, ka taho ta hanyar Nasiru Ibrahim Matage cikin APC.
Amma baka jin cewa wala Allah gaza riƙe su kuka yi shi yasa suka yi zaman su a waccan jam'iyya ta hamayya?
Idan wannan kwamitin ya gama da Alhaji Lis a mazaɓar Tamburawa, ina kira ga wannan kwamiti na Mustapha Bala mai gidan ruwa, ku tafi mazaɓar ɗan bagina, akwai Honorable Sani Ahmad mai rago da shi da jama'arsa. Wannan alherin da zai yi na azumi gashi nan ya raba mazaɓin nan 15 gida uku, mazaɓa biyar za su haɗu a Jido, mazaɓa biyar za su haɗu a Dawaki, mazaɓa biyar za su haɗu a mazaɓar ɗan bagina. Wannan ita ce ta sa muke so mu kirawo Sani Ahmad mai rago ta hanyar Mustapha Bala, ta hanyar Nasiru Ibrahim Matage, ta hanyar sarkin 'yan baka Garba Kore. In kun gama da ɗan bagina, dan Allah dan Annabi ku taho Dawaki gidan mai citta, Malam Ibrahim mai citta, ka ɗauko arzikinka da alherin nan, tunda jam'iyyar PDP ba ta tare da kai, mu jam'iyyar APC muna son ka.
Shi ya ce jam'iyyar PDP din ba ta tare da shi.
Ka san mu a jihar Kano gwamnati ne, muna da kujeru iri daban-daban, akwai kwamishina, akwai MD, akwai SA, da abin da muka taho da shi zamu ba su. Ni Abdulwahab Ayuwa Oyoyo Baba zan sa a yi musu mukami mai ƙarfi saboda alherin da suke wa jama'a.
Ba wai ga Abdulwahab Ayuba Oyoyo ba, shi ma Rabi Basar Daune na kira ga APC wajen kafa kwamiti domin dai dawo da Baffa Bichi cikin jam'iyyar APC.
Cikin ma'aikatu ɗaya daga cikin ma'aikatu 30 da wani abu da ma'aikatar ilimi take da shi aka bashi guda ɗaya riƙe, amma kaf a arewacin Najeriya shi kaɗai ne mutumin da ya taimaki General Muhammadu Buhari, shi kaɗai ne mutumin da ya sadaukar da lokacinsa wajen shiga lungu da saƙo arewacin Najeriya, ya taimaka, ya taimaki al'umma. Yanzu kuma jam'iyyar PDP ta yi ta ɗauke shi, gashi na yanzu kullun hidimtawa Kwankwasiya yake da Rabi'u Musa Kwankwaso.
Kana so ka
ya biya dawo da ruhin jam'iyyar PDP a Kano, amma kuna ji kuna kallo kun ƙyale shi. Su kuma duk abin da yake jam'iyyar Kwankwasiya ba kallo suke yi ba. Saboda haka ina gaya wa 'yan jam'iyyar APC cewa lokaci yayi da ya kamata mu koma mu dawo da AB Baffa Bichi cikin jam'iyyar APC ko da baya. Ina tabbatar maka cewa akwai masu ɗimbin mutane masu alheri a cikin jam'iyyar APC. Wannan ta sa muke so mu dawo da AB Baffa Bichi domin mu haɗa su a ci gaba da aikin alheri, a ci gaba da taimaka al'umma, domin a rayuwarsa ba abin da ya sani illa ya taimaki al'umma.
Baka jin cewa wala Allah gaza riƙe shi kuka yi shi yasa ya sauya shekatun a wancan lokaci?
Shugabannin baya ne suka kasa riƙe shi. Saboda haka a yanzu tun daga shugabanci ingantacce, ina gaya wa AB Baffa Bichi da cewa lokaci yayi da ya kamata ka dawo gidanka. Kowa ya sani kai dan gidan General Muhammadu Buhari ne. Don haka lokaci yayi da ya kamata ina mu mu dawo mu taimaki al'ummar jihar Kano. AB Baffa Bichi, lokaci yayi da zamu yi zanga-zanga in baka dawo jam'iyyar APC ba.
Su ragowar 'yan jam'iyyar APC ba sa taimakawa 'yan jam'iyyar ne 'yan cikin gida, ko kuma ba sa hangen abin da zai je?
Ai na gaya maka masu taimako a cikin jam'iyyar APC suna da yawa. Kasancewar AB Baffa Bichi mutumin kirki ne, mutumin Allah ne, kuma duk abin da yake yi a jam'iyyar PDP ɗan Kwankwasiya ba sa gani domin baya
ma ba sa gani. Baka jin cewa ga sunan ma suna ta faman yaba masa?
To ai duniya tana kallon abin da yake faruwa a jihar Kano.
Rabi Basar Daune ɗan siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso. To amma hakan na faruwa ne a gabar da shi kuwa Muzammil Ibrahim Lulu ya shigo da kalaman yabo ga Kwankwasawa, musamman ma yadda suke ƙara baiwa tafiyar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso gudunmawa.
Duk mutumin da yake wani rubutu, yana wani rubutu, yana posting, yana cewa wai jagororinmu za su yi wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wai da su a cikin wannan za su yi masa tawaye. Wannan magana babu ita, babu kashin gaskiya. Duk inda jagora Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yake, alƙiblar su Kwankwaso, alƙiblar su Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso suna tare da shi. Saboda mutane ne masu karamci, masu martaba, masu daraja, mutane ne yan gaza gani wanda kullum burinsu ya za a yi Kwankwasiyar samu na kasu. Ɗariƙar Kwankwasiya ba za ta samu na kasu ba. Ɗariƙar Kwankwasiya mutane ne masu karamci, masu martaba, masu daraja a cikin tsarin. Abdullahi Zubair Abi yana tare da Kwankwaso, yana tare da jagora, yana tare da Abba Kabir Yusuf, yana tare duk mutumin da yake ƙaunar Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. Abdullahi Zubair Abi yana tare da shi.
Sai aka
babu yawun cikin wannan list, magana ce ta Facebook aka kirkiro aka rubuta sunaye, mun ga wani list. To wannan list din muna kira da kyakkyawar nasiha su gaggauta zara sunayen jagororinmu a cikin wannan list din. Dan haka babu yawun su, suna tare da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso.
Mutane ne masu karamci, ba sa cikin rigima, magana suke na Kwankwasiya ta yi nasara, kuma da izinin Allah Injiniya Rabiu Musa ko zai zama shugaban ƙasar Najeriya. Da yadda Allah, alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abba Kabir Yusuf zai zama gwamnan jihar Kano. Yau 'yan Kwankwasiya mun riga mun zama gwal. Duk da inda za a zungure mu, a soke mu, a rubuta wani tsari, magana muke yi, duk mutumin da ya ƙara rubuta sunan Abdullahi Zubairu Abiya a cikin wani list, wallahi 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 tallahi sai mun karasa a gaban kuliya. Kuma duk mutumin da ya shirya, mun shirya. Idan kana saka ga bacin mu, ka taba Abdullahi Zubairu Abiya mai imani, domin dan karamci ne, dan manyan mutane ne. Kuma kai wanda kake sawa ake wannan rubutun saboda wata biyan buƙata taka, buƙatar ka ba za ta biya ba.
Muzammilu Ibrahim Lulu kenan daga tsakar gidan jam'iyyar PDP. A PDP da har ila yau an jiyo Alajiji na Goda, tsohon SA na makabartu, wanda ya shigo yana kira ga gwamnan Kano wajen yin duba game da hukumar tsara birane ta Kano, wato KNUPDA.
Ka je ka duba KNUPDA ɗin nan, ka ga irin abin da ake yi a ciki. Lokaci ne wanda ake cewa su shugabannin, wai menene dalilin da ake ci gaba da gine-ginen gidajen mai a jihar Kano a yanzu, wanda gidajen mai nan sun yawa, sake tsukewa ake, sake shigowa bazamowa ake cikin gari? Wannan abubuwa ba abin kware ba ne, ba abin daidai ba.
Yaushe ne aka ce an hana gina gidajen mai?
Mai girma Ganduje, ga wani darakta ma a KNUPDA ɗin nan, an ce zargi yayi yawa a kansa kwanaki, an ce an ba da kwayari ko kuma an ce a bincike shi ko an ce a dakatar da shi, amma kwamitin da aka kafa a cikin kwana ɗaya kwamitin yayi aiki, aka gama, aka fito da rahoto, kuma ya ci gaba da aiki. Na ɗauka cewa idan head of service ko kuma hukuma ta yi magana, wai a tambayi ma ita kanta mai girma head of service da aka ce wannan daraktan a canja masa guri, an canja masa ko ba a canja masa ba? Ya kamata a rinka duba ayyukan da ya kamata.
Masa guri?
Zargi yayi yawa, an ce shugabanni mahukunta sun ce lallai lallai a canja masa guri, amma har yanzu ina gurin. Mu darakta, idan ka sani ka sani, yanzu abin da yasa ba za a kama sunanka ba, muna so a ɗauki hukunci na gaggawa a hukunta ka, amma idan muka ji shiru za mu faɗi sunanka, za mu faɗi sunan ofis ɗinka don mu gaya wa shi mai girma Ganduje.
Kai da kanka ka ce an kafa kwamiti, wala Allah kwamitin kuma ya gano ba shi da matsala, shi yasa.
Wallahi ba mu yadda ba. To sai an fito da rahoton kwamitin, ya aka ya ci gaba da aiki, me dalilin ci gaba da aikinsa. Yanzu ka je yan tebura mall ka ga irin abin da ake musu, an zo an karɓi kuɗin yaran nan, kuma an zo an ce su tashi, wai ana shaye-shaye ko ana wannan, ba abin ƙwarai ba ne.
Waye ya karɓi kuɗin?
Ba karɓi 65,000 biyar ɗinsu ba, an ce an ba su tebura.
Yaushe aka karɓi?
La ilaha illallah, me yasa kake irin wannan ne? Ya abin da aka zo ana so a ceci talaka, ana so a yi bayani inda mutane za su gamsu. A matsayin mu na dattawan arewa, sai an fito da gaskiya an yi.
Alajiji na Goda kenan, tsohon SA na makabartu. Shi ma dai Sharfaddini Kantin Kwari shigowa ya da jefa kalaman ƙalubale ga ɓangaren lafiya, wanda ya ce gwamnatin Kano na yin shakulatan bangaro da shi.
Wani abu yana faruwa, ku dubi asibitocin halin da suke ciki. In har muna raye Kano yadda take, a ce a asibiti mace ta zo naƙuda ta je asibiti wajen guda biyu a ƙi karɓarta, kuma matan nan ta mutu a bakin titi, kuma kwamishinan lafiya da ES da CMD su ci gaba da zama a wannan ofisoshin.
Kuma asibitin da ya kamata ta je ta je sharfa.
Ina zuwa, ƙalubale ne ga mai girma gwamna don Muhammadu Rasulullahi. Ka kafa kwamiti mai ƙarfi, ka yi hukunci mai ƙarfi yadda zai zama izina ga sauran jami'an da za a ba su riƙe amanar gwamnati. Mai girma gwamna, ga wasu ƙorafe-ƙorafe akan wani darakta da yake a KNUPDA. Yau ana magana cewa an rufe buɗe gidajen mai na Kano gaba ɗaya, an rufe ba da dama a yi. Shin yanzu mun ga an ci gaba da yi. Mai girma gwamna, ka yi bincike wa yake da hannu da ba da wannan umarnin. Ka yi bincike shin ina kwamitin wannan daraktan da ake zargi da wasu badakaloli, shin kwamitin ya yi aikinsa, an same shi da laifi ko ba a same shi da laifi ba? In ba a same shi da laifi ba, a fito a gaya wa mutane. In an same shi da laifi, a gaya wa mutane ga hukuncin da za a yi masa. Shin ya cancanci ya ci gaba da zama a wannan ma'aikatar ko bai cancanta ba?
An kafa wannan kwamitin, me zai hana ku jira ku ga abin da kwamitin zai
Mu abin da muke so, muna son duk wanda aka dora, duk wanda ya laifi, in yayi laifi a gaya wa mutane, in bai laifi ba a gaya wa mutane. Buƙatar mu ita ce a canja masa waje in ta kama, in yayi laifin kuma a hukunta shi, saboda na gaba ake ganin zurfin ruwa. Ba mu yadda muna yan Kano mu bari ana abin da bai dace ba, a taɓa can a taɓa can, kuma a zuba ido. Wannan shi ya nuna kenan kowa zai yi zama.
Kada fa mai sauraro ya ce siyasa kuka shigo da shi kuna atakin din gwamnati.
Gwamnati muke bawa shawara a yi bincike, ai ba cewa aka yi gwamna ya laifi waje kaza ba, a'a, a yi bincike shin daraktan nan ɗan lele ne ko ba ɗan lele ba ne.
To sai dai fitar Sharfaddini Kantin Kwari ke da wuya sai ga Aminu Muhammad Adam, jagoran 'yan hamayya, wanda ya shigo da yaba tsarin gwamnati bisa yadda ta soke bayar da lasisin makarantu masu zaman kansu a nan Kano, tare da kira gare ta wajen haɗa ƙarfi da ƙarfe domin inganta tsarin makarantun.
Mataki da ma'aikatar ilimi ta ɗauka game da dakatar da makarantu masu zaman kansu. Eh, abin gaskiya hakan ya kamata, domin magana ta gaskiya jami'an akwai makarantun da yawa da za ga ma bai cancanci.
Cancanta a ce makaranta ba ce. Sannan kuma ya kamata mu shawara muke ba gwamnati, tunda abin ya zo da haka, to kamar yadda aka zo aka dinga tantance 'yan takara ana musu gwajin shaye-shaye, to gaskiya malaman makaranta ya kamata wanda duk za su koyi kamata an ai musu wannan, domin akwai irin abubuwan da yake faruwa zaka bai dace ce malamin makaranta ba. Misali, akwai wata private school da ya faru, yara ne ba su ba da kuɗin makaranta ba, kawai sai aka shanya yaran a rana. Kaga ba wata doka da ta ce ai wannan abun.
Amma ana ganin kamar wai rashin sanya idanu ga ita kanta gwamnatin ya sanya waɗancan abubuwan ke faruwa.
Ba wai magana rashin sanya idanu ba ne, tunda kana ji da na ji ana fira da kwamishinan ma yake faɗa alƙalman da suke da shi daban, amma sai da aka zo na wajen maganar COVID-19 sai ga wasu kuma alƙalman daban. To kaga gaskiya mu shawara muke bayarwa, domin ilimi ba maganar siyasa cikin sa. Wannan sabgar wajibi ne a shigo da DSS a ciki. Duk wannan zonal office da aka buɗe na masu kula da wannan makarantun, wajibi ne a attaching ɗinsu da DSS da civil defense, wanda kaga za a yi monitoring ɗin abubuwa.
Wace rawa za su taka a ciki?
Sosai kuwa, ai za su taka rawa sosai kuwa, tunda ai duk abubuwa da ake faruwa, ai zaka ga kan abu ya faru za su ba da shawara ai. Don haka magana ta gaskiya wannan haka, domin ilimi babu siyasa cikin sa. Ilimi ne kamata a ce an saka abubuwa masu tsauri, to amma ba a dinga abubuwa na rashin jin daɗi ba. Wannan abu kuma Allah ya kiyaye kada ya sake faruwa nan gaba.
Jagoran 'yan hamayya na jihar Kano kenan, Aminu Muhammad Adam Gwale. Shi ma dai ya hadimi ga gwamnatin Kano, wato SA Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa a ma'aikatar muhalli. Shigowa ya da kira ga al'ummar Kano wajen baiwa hukumar tsaftar muhalli haɗin kai.
Muna kira ne da babban murya wannan ma'aikata ta muhalli ta jihar Kano ƙarƙashin jagorancin kwamishina Dr. Kabir Ibrahim Getso, wato muna ƙara kira ga al'ummar jihar Kano a ci gaba da ba wannan ma'aikata goyon baya da haɗin kai, domin kullum abin da wannan ma'aikata take kira al'umma su ci gaba da tsabtace muhallinsu, kuma a ci gaba da tsabtace jiki, a ci gaba da tsabtace abincin da za a ci. Kuma da wannan gaba wannan hukuma take ƙara kira musamman mutanen da suke zuro pipe daga banɗakunansu suna yo flushing, suna sakin wato ƙazantar da take fitowa daga banɗakin su tana sauka cikin kwata. Ya kamata waɗannan mutane su daina wannan al'amari da suke, su dinga haka sokawai, domin duk wanda hukuma ta kama ya sako pipe ana yo flushing daga banɗaki yana sauka cikin kwata, to za a gurfanar da shi a gaban shari'a ba tare da ɓata lokaci ba.
Kafin a zo nan magana pipe, ana maganar shara da yawa a garin Kano. A baya ana ganin ana tsaftace ta lokaci zuwa lokaci. Ina aka kwana a maganar tsaftace Kano?
Kasancewar ita wannan ma'aikata ta muhalli kullum abin da take magana, musamman mutanen da suke ɗebo shara, maimakon su kai ta gurin da idace su kai domin a zo a kwashe, sai su rinka zuba ta a cikin kwatami, cikin drainage, wanda idan damuna ta zo yakan haifar da ambaliya ta ruwa. Kuma akwai mutane waɗanda suke amfani da wata dama suke zuwa suke ɗaukar gurare da gwamnati ta tanada domin zuba shara, sukan siyar, wani zo i gina gida. To lalle gwamnati tana sanar da al'umma mutane su guji sayan irin waɗannan filaye da gwamnati ta tanada domin zuba shara, domin duk mutumin da ya sayi wannan fili to i tabbata ya sai takardar tsire.
An ce idan kaga mutane suna zuba shara ko ina, wannan yana nufin gurin da gwamnati take tanada yayi karanci kenan.
Shi yasa gwamnati take kira, akwai gurare da gwamnati ta tanada domin zuba shara, amma akan samu ɓata gari sukan zuwa su sayar, wasu su zo su gine, wasu su yi abubuwan da ba su kamata ba. To shi yasa ake daɗa sanar da al'umma, duk mutumin da aka kawo masa filin zuba shara a matsayin ya saya, kar ya saya, ko i rubuto i nemi clearance daga ma'aikatar muhalli, domin za a tabbatar masa cewar wannan guri ba a tanaje shi domin a gina gida ba, kuma an tanaje shi ne wato domin a zuba shara.
Ya sai Ɗanladi Mai Fata Sharaɗa kenan, hadimi ga gwamnatin Kano. Gabanin mu yadda take wakana a karamar hukumar Tarauni, bari mu ɗauki kalaman ɗan Tamburawa Ikon Allah da ke tuni ga wakilin su na gudanar musu da aikin gadar Tamburawa.
Tun da aka zo aka kwashe kayan aikin nan wata 6, har yanzu ba a zo an ɗora an ci gaba da wannan aiki ba. To shi yasa muka zo muke masa tuni, aikin nan na mazaɓar Tamburawa har yanzu ba a fara ba, kuma ga damuna na tohuwa. Idan damuna ta zo, wannan garin mu da ɗin mu da a suke an ɓarje mana gari, to sai dai mu nemi kwale-kwale mu fara iyo domin Tambura ta zama kududdufi.
Kun yi ƙoƙarin tuntuɓar shi ɗan majalisar ku ji me ya faru?
To shi sa za mu kuma dawo muke kuma tuna masa, sannan kuma ya kuma mana magana ma akan cewa zai gina block a wata makaranta ta firamare. To har yanzu nan ma mu ga an fara aiki ba, saboda yanayin lokaci yana ta ƙuriya, gwara a zuwa abin da ya kamata ya dace. Sannan dawa ya ba mazaɓar Tamburawa asibiti mai gado 47, kuma mun zaga kan mazaɓar Tambura ya ce an fara aiki, kuma ba ga an fara wannan aikin ba. To shi isa muka zo muke tuntuɓan a ina ake wannan aikin. Sai dai na ji kishin kishin din cewa ana yin aiki akan wata gona ko wani tsibiri ne, to ban sani ba ko wannan aikin asibitin ne. Ai kamata ya kai cikin al'umma, cikin inda za a je a kwanta. Yanzu idan an je an yi asibiti a cikin gona, kaga akwai matsala. Gona a zo cikin al'umma a gina shi ya fi a je a kai cikin gona. Gona a zo akwai fili ina nan akan Kumbotso Road, a zo a gina asibiti a nan ya fi dacewa da a kashe cikin wannan tsibiri. Sannan akwai ina cikin dan majalisar da mun yi cikin sa mun ji shiru, duk da dai mun ji kishin kishin din cewa an ce zai ba zai ma yi takara ba. To ƴan mazaɓar Tambura sun ce dai mu tuna masa cewa alƙawarukan da kimin suna jiransa dan tuwon gobe ake wanke tukunya.
Dan Tamburawa ikon Allah kenan na jam'iyyar APC. Yanzu kuwa sai karamar hukumar Tarauni, inda aka jiyo shugaban karamar hukumar Honorable Habu Zakari PA, wanda ya sanya hannu kan wata doka da za ta kula da kasuwar waya ta Farm Center. Yayin wannan sanya hannu dai an jiyo shugaban masu rinjaye na yankin Honorable Kabiru Ibrahim Dargi na wasu kalamai.
Girma zababben shugaban karamar hukuma ya yi ƙoƙari, ya yi gwagwarmaya wajen dawo da wannan kasuwa ƙarƙashin wannan karamar hukuma ta mu ta Taron Local Government, kuma da yake Allah ya kadarta ya sa tsohon dan majalisa ne, ya san doka da oda, ba a tafiya a cikin tsari wanda yake ba akan daidai ba. To shine kam yau ran taɓa hannu akan doka da muka gabatar a wannan majalisa mai albarka don kafa mutanen da su ci gaba da jagorantar wannan kasuwa don zaman lafiya da kare dukiyoyin al'umma na wannan 'yan kasuwar gabaki ɗaya, da kuma yalwar arziki ya ci gaba da zuwa a wannan kasuwa, da kuma tsaftace ta da duk wani abu da ya kamata a yi mata. To muna gode wa Allah, duk wanda yake dan karamar hukumar Taron Local Government ina ganin zai alfahari da wannan abin da aka samar da shi a yau domin ci gaban karamar hukumar Taron Local Government ne. An samar da shi don ci gaban al'umma karamar hukumar Taron Local Government. Ai waga mu masu tafiya ne, wata gwamnatin ma za ta zo. Yanzu wannan aikin da aka yi mata, kowace gwamnati ya zo nan gaba ba kuma za ta ƙara yin wannan aikin ba, sai dai ta ɗan yi ɗan gyare-gyare. Amma irin wannan ɗin da aka yi an riga an gama da shi, kuma sai dai a yi wani abu. So shine abin alfaharin a kafa wani abu wanda babu shi, gashi an samar da shi kuma akan doka da oda. Muna gode ma mai girma shugaban karamar hukuma.
Honorable Kabiru Ibrahim Dargi kansila kenan a yankin Tarauni. Ita kuwa kallabi tsakanin rauna Sadiya Dauda Icen Kabari, shugaban ƙungiyar na Tama Birgi, shigowa ta yi da kalubalantar wani ɗan siyasa da ta ce ya shiga huruminsa a siyasa.
Goron gayyata aka ban kuma na ansa bana nan. Ai duk abin da shugaban ƙasar Mabirgi za ta faɗa ba sheri. In kuma ana ja a je duk inda za je.
Wani abin ne ya faru?
Yawwa, iyayenmu ne malamai. Muna kuma daraja su wallahi. A daina fakewa da wani gidan ana bata musu suna. Abin da yasa nace a daina fakewa da wani gidan, kai kana cewa ba zalla kuma bashari ake ce ma. To da ɗan siyasa da yake zuwa ma karɓe karɓe yake zuwa yake yi, ai ra'ayin yan siyasa ne, suna ra'ayinsa, shugabanmu ake bashi. Shi yasa muka ce gwamnan Kano ya shigo wannan harkan. Mata first lady, ke kika ce a shiga lungu da saƙo a askaka muku, kuma dan majalisa kake so, wannan dan majalisa she mai watsa labarai na gwamnati Ama Garba.
Dole sai jami'in mulki
mutumin kirki. A'a, ba haka ba ne. Ka duba duk sharan da aka ɗebo, wannan bawan Allah masoyin gwamna ni a matsayi ta shugaban ƙasar Maburgi, ni ba ruwa na da wannan sai ko PDP kake, in kai abin kirki zan fito in faɗa. Kana fahimta ta ko? Wannan fa na zo awa ɗaya zai ma yan Kano fashin baki su yi muna alƙalanci. Alƙalanci, bari mu fara inda za a fara yi muna alƙalanci tsakanina da wannan. Kai ke an she musu kake karɓe karɓe ko sun kai kansu kasa wasu matan shi a hankali.
Amma misali jam'iyyar ku ta APC, in dai mutum ya cancanta ba za a ba shi takara ba kenan?
wannan mutumin Kwata-kwata bai cancanta ba.
Sadiya Dauda Icen Kabari kenan ta jam'iyyar APC. Daga karamar hukumar Kumbotso kuwa an je shugaban karamar hukumar Honorable Hassan Garba Kauye Farawa, wanda ke wasu jawabai yayin kaddamar da kwamitin da zai shirya bikin cikarsa shekara guda kan kujerar mulkin yankin.
Da abin da za ka yi ka sa Allah a gaba. Shi yasa kullum muke godewa Allah subhanahu wataala domin wannan nasarori da kuke ganin an samu masu yawan gaske a cikin kankanin lokaci. To ita ba nasarar ta Allah ce, shi kuma Allah shi muka tura komai, shi yasa ya ba mu nasara. Kuma wannan ayyuka da aka yi, taimakon mai girma gwamnan jihar Kano ta hannun shi mai girma kwamishina na ƙananan hukumomi duka aka same su. Shi yasa mu ga ya dace mu zo mu shirya wannan bukukuwa, ba dan kuma sai dan kayan da ake kula da su kaya ne na al'umma. So akwai buƙatar a ga al'umma me ake ciki da kayan su, daga ina aka taho, ina aka kwana, ina aka nufa. Kayan mutane ne, dole ka gaya mutane mun karɓi kayan ku kaza, mun muku kaza da shi, kuma ga kaza din. Ba zai ka zo kana shugabantar mutane su danka maka amana kai shiru da bakin kana yin abubuwan da ka ga dama, domin kayan ba naka ba ne. Kuma idan ka ɗauki kayan mutane ka ba mutane kayan su, ba wani abun burgewa ba ne. Wannan dolen ka ne kai abin da ya zama dole ka yi ne, ko ka yi ne ko ka da fushin Ubangiji. Daga abin da muka ɗauka, wannan abin da ake yi ta wannan harka mu muka saka mu. Ba wanda aka je gida aka daure shi da igiya aka ce zo kai ciya ba, ko zo kai kansila, ko zo kai sakatare. A kai da kanka ka fito ka roki al'umma kana son ka ba su gudunmuwa, sai suka ce to bari mu ɗau kayan mu mu baka ajiya. Sai suka ɗauka suka baka ajiya. So idan ka ɗau kayan suka ba su, mai abin burgewa a ciki? Nauyi ne ka sauke naka na kanka.
Shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso kenan, Honorable Hassan Garba Kauye Farawa. Sai dai kafin mu sallama, ƙungiyar Murtala Sule Garo 2023 rashin ƙaramar hukumar Bebeji ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Alhaji Sani Kantiranka na ci gaba da sanar da shugabancin ta, inda Honorable Yusuf Dangege ke zama a matsayin PRO, sai kuma Suwidi Gargai da ke zama mataimakin sa, yayin da Alhassan Shamsu ke zaman director social media na ɗaya, sai kuma Zakiru Dangata a matsayin director social media na biyu. Sauran da ya san haɗar da Bello Bayero Kuki a matsayin welfare, sai kuma Magaji Jika Bagauda da ke zaman ex officio na ɗaya, sai Murtala Ado Rahama ex officio na biyu, sai kuma Honorable Umar Adamu BK ex officio na uku.
Hangen dala ba shiga birni ba.
Baki ɗaya kuma da haka ne shirin Hangen Dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabiu Ja'in da kuma Abba Haruna Idris, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.